Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni?
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku.
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo, na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alkawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abinda kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa ka je kai mata ba?
So sanadi, hadari, so sanadi.
To Allah ya mana sutura kawai.
Amin.
Mi yetti Allah wallahi.
Kai, dakata. Dakata. Haba. Tanimu.
Mai ya faru?
Haba Tanimu. Yanzu da girman ka ka zo ka same mu a nan ka za ka kunna mana taba.
Da Allah mai
Yanzu fi sabilillahi Malam Musa. Yanzu a nan garin gaba ɗaya waye bata san ina shan sigari ba fi sabilillahi. Yau ne nake sha. Ye.
Tanimu.
Na'am.
Nan gurin ‘ya'yanmu suna zuwa.
Ye.
Sun san muna zama a nan.
Ba shakka.
Idan suka samu wani na shan taba cikinmu, isa mu hana shi yaro ya sha taba?
To ai shi kenan.
Eh?
Gaskiya ne, a mai da ita.
Ai ya kamata.
In ka tafi kiwo ka sha.
Ya kamata a ce ka shiga ɗaki, ka kulle ɗaki, ka sha a baka.
To ai shi Babu damuwa.
Ko ba haka ba? Ya kuka gani?
Ya karɓa, ya karɓa, ya mai.
Malam Musa in ya shiga ɗaki ma ai Allah yana kallon sa ko?
Eh, amma dai mu dai girman mu yana nan, bai bata mana girman ba.
Yanzu dai in dai ha na lura, na koma na ajiye ɗin ma ba ku ƙyale ni ba. Ni fa na lura fa so kuke kawai sai kun kore ni daga majalisar nan in daina zuwa. To in kora da hali kuke min, fito fili sai ku gaya min kawai sai in daina zuwa mana.
Tanimu.
Na'am.
Wannan majalisa ba waje na ba ne, ba naka ba ne, ba na Musa ba ne, ba na Ɗanladi ba.
Ye. Haka.
Mu ma cin arziki muke.
Ƙwarai kuwa.
To tunda ku cin arziki muke, ba wanda zai iya kora wani. Amma dai ba mutunci ba ne gare mu yanzu a ga a cikin mu wani ya kunna taba yana sha.
Gaskiya ne.
To amma dai ni dai fi sabilillahi kun san dai an shiga hakkina. Saboda ni dai ban takura ma kowa ba fi sabilillahi, bai kamata kuma ni a takura min ba. Amma gaskiya an shiga hakkina wallahi.
Malam Tanimu.
Ye.
Ka yi haƙuri, zaman tare daman ya gaji haka. Ko mu za mu iya yin wani abu ba daidai ba, kai mana gyara.
To Malam Ɗanladi, in ban yi haƙurin ba ya zan yi? Haƙurin ai dole zan yi shi, shi yasa ma kika ga na miyar na ajiye abuna.
A dai yi haƙuri shi ya fi. Ita rayuwa komai ɗan haƙuri ne.
Wala komai wallahi, wala komai.
Ni da hakan ma ta faru, sai kuka tuna man da wani labari.
A sai?
Ƙwarai kuwa.
Amma dai ba labarin shan taba ba ne.
Ba na shan taba ba ne. Labarin wani duba gari ne wanda ya addabi wani mutanen wasu yanki. Daga baya kuma reshe ya faɗa. Ya juye da mujiya.
A sai?
Wato kana nufin dai environmental health officer.
Ƙwarai kuwa. To da ya addabi mutanen garin. To daga ƙarshe suka rasa ya za su yi kan ɗan wani abu ƙalilan, sai reshe ya juye da mujiya.
To yanzu abin da za a yi dai kama ɓata lokaci.
Eh.
Man Ɗanladi, kai maza ka ba mu labarin da kake son ba mu ɗin. Dan ni ma akwai nawa tun jiya yake mun ƙaiƙayi nake so in faɗe shi.
A hawa da Allah.
Madalla.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ki sauri.
Ba ku labari.
Yeah.
Kuna ji na? A wani gari ne aka yi wani matsanancin shugaban tsaftace muhalli. To a jikin motar tasu dai an rubuta environmental health officer.
Na'am.
Eh.
To.
Wannan ɗin turanci kenan ko?
Eh, da turanci ba.
Yeah.
Ya tsananta mutanen gari. Taƙaita muku labari. Wannan mutumin dai.
Abuwa da Allah. Me za a haɗa maka ne?
Abin da ka san ko kullum abin da kake bani komai na tambaya.
Ni kuna bani mamaki. Ai mutum yakan canza ra'ayi ko?
Ba wani ra'ayin da na canja, ka bani rabin biredi ka samun bota sai ka dafa mun indomi.
Yau wato yanzu na ji bayani. Amma an kace da haɗa ma ai ka san yau da gobe sai Allah. Dan zan iya yin mantuwa akan haka. To ai wannan bayanin naka shi ya kamata. Allah ruwa bai wuce. Ganin ku ba alheri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi.
Ba hankali. Wai da wa kake wannan magana? Mu ne taurari masu tsaya ganin mu ba alheri ba?
Allah bai ni asuwa zan gaya muku haka. Barkanku da zuwa.
In ba mu zo lafiya ba za ka gan mu nan? Za ka gan mu haka?
Kai, ku tashi za mu yi aiki.
Ranka ya daɗe, yaya za ku yi aiki ta kora mun customers? Abin da ya kamata aikin nan fa ba yau aka saba zuwansa ba. Ku gabatar da aikin ku suna nan gurin ai wa'annan customers ɗina ne yallaɓai.
Kai, har ka isa? Ina magana kana magana? Waye, who are you by the way? Waye kai a garin nan? Waye ubanka a nan Najeriya ma tukuna tukuna?
Ke ne ba ina nufin wani abu ba.
Ni waye ne? Ni ɗin be, ni ɗin banza, ni ɗin wofi.
To yau za a ji mu da kai. Tunda har ka tsaya wai wuyanka ya kaurin da za ka rinka ja in ja da oganmu. Oga, laifinka ne har da za ka rinka sakar musu irin wayannan wanda ba kowa ne a ƙasa ba, za ka sakar musu fuskar da za su rinka ja in ja da kai.
A'a, ai laifina ne. Da tun farko na cike takardar da za a kwarfe shi a kai shi gaban alkali a ajiye shi a yanke masa hukunci a aika shi gidan gyaran hali, da baka tsaya ina magana kana magana ba. Wannan biredin na yau ne? Na yau ne ko na jiya?
Ranka ya daɗe, yanzu yanzu na aka kawo shi.
A to ƙarya kake yi. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake wallahi.
Yanzu yallaɓai, me i zafi da za a ce za ka yi ni ofishin 'yan sanda? Za a je a tsare ni. Tun da kuke zuwa aiki ba ku taɓa samun matsala da ni ba.
To ai kai ba dan mutunci ba ne kai, ba dan arziki ba ne kai. Shi yasa kai ba dan arziki ba ne kai. Ka duba gurin nan ka bar shi ya lalace, kudaje sai ya mamma mamma ko ina.
Ranka ya daɗe, kudajen nan ni ma fa ba kiransu ne fa. Har maganin fesa nake, har magani nake fesa musu.
Akan shayi? Akan shayi?
Kudaje ranka ya daɗe. Kudaje. Kudajen na har fesa musu magani nake.
Ka gani? Wannan kofunan da kake zuba mutane shayi, akalla na san yanzu wannan sun kai shekara 10 baka canza ba.
Na rantse da Allah yaron oga, wannan kofunan dududu ba su fota uku ba.
Ƙarya kake yi, wannan kofunan tun lokacin mulkin soja kake amfani da su.
A'a, gaskiya ne wannan magana ka, gashi da su aka ba mu yancin kai wayannan.
To ranka ya daɗe, shi fa kofi har abada in dai zai gamu da ruwan zafi, to wallahi kullum sai ka gan shi a dafa haka. Kana siyansa wata ɗaya ba zai ba sai ya canza saboda tsoma shi da ake a ruwan zafi. Shi yasa wallahi ranka ya daɗe.
Ba surutu muka zo kai mana ba. Ina Shehu?
Gani oga.
Shiga ciki ka duba indomie ɗin nan da yake mutane tana da huwa ko kuma a'a coge yake ba ta da huwa.
Ranka ya daɗe, cewa ka ce fa ya ɗanɗana. Ka ga yadda yake cika bakinsa da abin nan, kuma abin nan ga mai ita fa.
Reaction ne, reaction shot ne, reaction shot. Mu a ilimin lafiya akwai abin da kira reaction shot. To wannan shine reaction shot din yaji menene yake cikin taliyar.
Bar su kawai, ka ba su wannan, ni ba gara ba ne da za su zo su sa wannan, kawai ka samu wani daban.
Kai! Kai! Wai kai, who are you by the way? Waye kai ne? Waye ubanka a nan Najeriya? Har ina magana kana neman ka gaya mutane magana.
Ranka ya daɗe, wannan fa kwastoma ɗina ne.
Kwastoman banza.
Kada a firgita min shi dan Allah dan Annabi. Ni dai aiki da aka zo ai a kaina, ai a kaina. Taliya kuma da kuka ci ko kuma da aka ɗanɗana, wannan ba wani abu ba ne da yaro ya ce baya so. Shikenan sai a dafa masa wata.
Ka rubuta laifi na uku. Ka gane? Ina tara ƙattun kashin gobara ba sa sa face mask.
Yallaɓai, nan fa ba asibiti ba ne. Rumfar shayi ne fa nan.
A kai, ai da rumfar shayi da gurin asibiti ai duk ɗaya ne. Jama'a sun manne wa juna sai ka ce masu jaraba suna jaraba a tsakanin shayi ba suka zo. Ba ka sani ba ni fa hakan shine daidai a ka'ida. Idan mutum ya laifi sama da uku, na rantse da Allah kuɗin da ne shi ake a tafi da shi, a tafi da shi gadirin.
Ranka ya daɗe, da ina son za mu ɗan gana da kai.
Kamar ya?
Za mu ɗan wai.
No, no, no.
Ranka ya daɗe, 'yan 1000 ce.
Haba Rabi, haba Rabi. Mu taho a ma'aikatan Galadiman tsafta ya zo ya tsaya a gabanka ka ɗauki naira 1000 ka bashi, me yake nufi?
Kai ɗe, haƙuri ake yi. Wallahi tallahi babu cinikin. Ba ciniki.
A Rabi, gaskiya duk da haka na sani, amma dai lalle lalle ya dace ka ɗan ƙaro wani abu. Ai ba hauka ake ba. Galadiman tsafta ya zo gaban ka ka kawo 1000 ka bashi, me haka?
Kai ɗe, duk kayan nan fa bashi ne. Sai mun sai fa za mu biya.
To yanzu dai ina zuwa shikenan. Ina mutuniyata, mutuniyata?
Ha, ranka ya daɗe, Rabi.
Rabi.
Tana nan ranka ya daɗe.
To abin da nake so yanzu in an jima Kai mata indomi.
To ranka ya daɗe.
A haɗa mata da biredi.
To ranka ya daɗe.
A soya mata kwai kamar guda 9 a kifa akan indomi din.
Akan indomi.
Yawa ya aika mata.
To ba za a haɗa mata shayi ba?
A'a, ba wani shayi. Wanda shayin wa'anda za a yi mata.
To ranka ya To ranka ya
Ka ji na gaya ma. Wallahi in ba kai mata ba, na rantsi da Allah in muka dawo da kai da saman bita din da kayan shayin da biredin gaba ɗaya za a ɗauke ku a matsayin kun zagi Galadiman tsafta.
Har wa'anda suke shan shayin.
Wa ni na isa ranka ya daɗe, ka bani umarni in tsallake? Ai ba za ta yiwu ba.
Kamar tsallake.
Ai wannan ka ɗauka ma ta ci ta gama an kai mata insha Allah. Ranka ya daɗe.
Ba sai rubuta ba. Ba ka rubuta.
Wanda aka rubuta
Ba sai rubuta ba ce.
Yau to yalla bai, wannan na menene su kuma?
Remedial process kenan. Remedial process.
Inna lillahi wa inna
Ha, na ga mulkin mallaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yawwa. Allah ka duba.
Na ga mulkin mallaka.
Rabi'oyi, shi me yasa kuke jin tsoron wannan mutumin? Kamar wani mala'ikan mutuwa.
A. Babban ma'aikaci ne fa. Duk harkokin kula da lafiya da muhalli na wannan karamar hukuma a hannunsa yake.
Da ya ga kuna jin tsoronsa shine dalilin da yasa ga yake muku abin da ya ga dama. Shine kawai, ba wani abu ba.
Bawan Allah, a lallaba a rabu da mutumin nan lafiya shine mafi sauƙi.
Ka san me, Malam Rabe?
A'a.
Abin da ya kamata ku haɗa kanku ku kai karansa gaba.
To mu yanzu da kan bai waye ba, a iyakacin mu teburin shayin nan ina muke da iko da za mu kai shi wani guri? Su muka sani. Wannan garari, wannan garari.
Allah ya samu dace.
Ai wa'annan mutanen kawai tsakaninmu da su sai addu'a.
Gaskiya ne.
Kawai. Saboda Ba mutunci ne da su ba.
Amma dai ku kai shi gaba.
Mafi sauƙi kawai a yi araba lafiya da su, abin da suka buƙata a bi.
Gaskiya ne.
Shine kawai zaman lafiyarmu. Amma an ba haka ba, wallahi tallahi bawan Allah, mutanen nan ba fa yau muka fara fama da su ba. Ba yau muka fara fama da mutanen nan ba.
To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Yawwa. Ya jikin naki?
Na ji sauƙi, amma wani lokacin idan ta zo ka sai in ji kamar kashin bayana za ta karye.
To Allah ya sauke.
Amin.
Shi kin san cuta haka take dama. Farko za ta samu da wuri, sauƙin kuma sai a hankali. Saboda haka yanzu zan sake baki wani maimaita miki wannan din, ki sake maimaita shi. In Allah da Allah ya sauke. Kin ji ko?
To malam.
A je a maimaita shi. In Allah dan kin da sai da ki bar labarin kin ƙara samun sauƙi fiye da ka kuma kin warke ma, kin ji ko?
To.
Wannan shine abin da ke akwai.
To me zan ba da abin sadaka?
Ai mu ba zancen ba ma yanke cewar ga abin da za a bayar. Mu buƙatar mu dai in an karɓi maganin mu Allah ya ansa ya biya buƙata. Ku duk abin da aka bayar na sadaka haka za mu karɓa. Ba ma cewar ga abin da za a bayar. Saboda mu muna yin abin ne dan Allah. Yawwa, muna so mu fita kunyan mutane kuma Allah ya mu shi kuma Allah ya fidda mu kunyan mu. Ba ma ciya ga abin da za a ba mu. In dai magani ne ni nake bayarwa, ni ba ciya ga abin da za a bani. Abin da aka na sadaka aka bani shi nake karɓa in sa albarka. So ni buƙata ta in fita kunyar wanda izo guri na.
To malam. Allah ya karɓa.
Madalla. To, ana ka samu?
Eh.
To madalla. Eh, Allah ya albarka, Allah ya ansa.
Amin.
Eh, sai na jiki. Madalla. Malama.
Malam, ka gane ni?
Eh?
Ka gane ni?
Na gane ki mana, me za a ban gane ki? Ya jikin naki kuwa?
Wallahi da sauƙi. Ni ce mai juyin sanyin nan.
Eh, na gane.
Da na zo ka ban magani. Gaskiya kuma na ji daɗin maganin.
Na'am.
To shine ya ƙare na ce bari in zo in karɓa. Ka san yanzu an ɗan fara sanyi sanyi. Wallahi.
To dama ni buƙata ta idan na ba da magani na fita kunya.
Gaskiya ne.
Kuma da yawa idan na bayar Allah yana fidda ni kunya.
Gaskiya ne.
Saboda ni magani nake bayarwa, ba ƙarya nake ba.
Gaskiya na ji daɗi.
Yawa sai kiga bana cewa ga abin da za a bani. In na ce ka bani ₦1000, idan ka bani ₦1000 bai ba, kin ga sai in baki a baki.
Haka ne gaskiya.
Amma wannan sadaka kika bani na baki, ko ba gaskiya ba? Yawwa. Ke ma ki ji in dai sanyi ne.
To malam.
To gashi wannan ya ci ya fi wancan sau 100.
Shi ma wannan yadda ka ban wancan haka zan je in yi shi. To na gode.
Ƙarfi ne sosai, an sake samun basira fiye da wadda kika zo kika karɓa.
Ba komai, na ga hanya, in ya ƙare ma dawowa zan yi insha Allahu. To malam, ga wannan.
Sadaka ce dai haka?
Ah, ba komai malam. Ba komai, na gode. Na gode.
Sai na ji ki ko?
A tashi lafiya. Allah ya saka da alkhairi, sai an jima. Amin, amin. Na gode, na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, mama, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Me kike da shi?
Eh, akwai, ina da shinkafa da miya, akwai jollof, akwai kuma sakwara haka.
Ban shinkafa da miyan ne.
To, nama guda nawa?
Nama kuma? Mama, baki san nama yafi ƙarfin talaka ba? Ai abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai addu'a.
Ku dinga gode wa Allah.
Ai godiya ce ta sa na faɗa haka, mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Yan duba gari ne.
Me ya faru, mama? Duba gari kuma?
Eh, ga su nan.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa, yaya kasuwa?
Alhamdulillah.
Hajiya, kina wasa da layukan al'umma. Kina barin guri ba shara, ba tsafta. Abinci ba ke zo a ci.
Yallaɓai, duk na shashshare kafin in zauna, kuma yanzu ma in Allah ya yarda ina tashi zan daɗa sharewa.
Okay. Hajiya, kin san wancan karan na ɗan ɗaga miki kafa. To amma ina ga wannan karan fa gaskiya akwai matsala. Yes, saboda labari ya kai mana cewar ana ganin kudaje a cikin abincin da ke sayarwa.
Yallaɓai, duk wanda ya faɗa sheri mun, ba haka ba ne. Ina gyara sosai.
A'a, mama, ƙarya za mu yi miki? Ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa a kanki. Al'umman gari suna ta zance a kanki, har kuda ake gani, ba kya tsafta a cikin abincinki. Oga, ya kamata mu tattara ta da ita da abincinta mu tafi da ita ofis domin kitsin nata babba ne. A can ya kamata a kitsin nan, ba a nan ba.
Kwarai kuwa, mu tafi da ita ofis, in yi so ta kare kanta a can.
Yallaɓai, ba za a yi haka ba. Mu sasanta a nan, yallaɓai. A yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri.
It's okay. Hajiya, yanzu kina son ki gaya min cewar za ki biya revenue yanzu ko a'a mu tattara da ke mu tafi da ke ofis?
Amma gaskiya oga, ba kwa kyautawa. Ga inda za ku je can ku yi aiki, an tara shara a bakin titi, ga mayanka can ba tsaftace ta, sai nan wajen mai abinci za ku zo ku takure ta.
Kai.
Kai!
Mai da hankalinka. Kai ka isa ka koya mana aiki?
Ni ban ce zan koya muku aiki ba, amma gaskiya nake gaya muku, in za ku gyara ku gyara.
To wai kai?
An ƙi abu gaske taka. Zan ci mutuncinka. Kai, in ba kai wasa ba, yanzu nan zan sa jami'an tsafta yara na su yi maka zigidir mai takin ɗinka, domin a jikin wannan ba za a rasa irin ka dai gane ba. Ka san kwarkwatan nan da ake take abin nan ba?
Kwarkwata uga.
Oga, oga, laifin mama ya ƙaru.
Kai cikin hankalinka.
Ɗaya.
Na ɗaya, ba ta kula da tsaftar gurin abincinta.
Na ɗaya kenan.
Na biyu kuma, tana tara mana mutanen da za su ja da hukuma.
Na biyu kenan.
Wannan haka yake maganarka, haka maganarka yake, haka maganarka yake.
Very, very good indeed.
Gaskiya kwastoma, babu ruwanka. Babu ruwanka. Magana ta gaskiya, wannan tsakanina ne da siyan labai.
Kai, hankali na gaya ma. Hajiya, yanzu abin da za a yi, a san dai abin da za a yi, za ki biya ko?
A'a yallaɓai, ma sasanta a nan, ba sai an kai ni can ba. Bari in shiga in fito.
2000 naira, haba hajiya. Haba.
Bari a
Haba hajiya, aikin kyauro.
Ai cewa ne wannan dama kwa shafi wata a hanya.
Ok, haka rubuta.
Kaka rubuta.
Eh, shi ne ai.
Eh, kai rubuta. Eh, kai rubuta.
Me kake kallon mu? Eh? Kamar idan hankalin ka fa. Ku zo mu tafi. Za ka gane kuranka.
Malam, su oga Tandu ne.
Haka me haka? To sai ka ce an kuma da mutuwa. Me haka ne?
Suna nan a waje ne malam.
Ni ba da son mutumin dinga zama da wanda ba shi da shaja'a, wanda rashin shaja'a ne. Ni kana ta wani tsoron banza, ka ce masa malam na yi tafiya ban da kauye ba yanzu. Jika.
To shi ne.
Amma ka wani ya ɗauko kanka da.
Waye?
Ina malam?
Malam baya nan, ya yi tafiya tun shekaran jiya.
Kai da Allah tsaya. Da Allah ka kare na mana hankali. Wai shi malam ɗin nan duk sanda muka zo ya ce wai ya tafiya, shi wai da bai da wani aiki ne, shi wai shi kenan shi shafa bai da menene can nan ba za mu iya aiki a kansa ba.
A'a, ni fa ban hana ku aikin ku ba. Tunda dai yanzu baya nan sai ku bari in ya dawo nan gaba.
Kullum haka ke faɗa. Idan an zo an yi magana sai ku ce baya nan yayi tafiya. Shikenan kullum kullum a zuwa unguwa yake kenan.
To, wannan kuma sai a bari idan ya dawo sai a tambaye shi.
Ban Allah, idan malam ya dawo ka gaya masa in neme mu, za mu zo mu yi aiki a gidan nan. An ce yana tara magunguna na gargajiya wanda ma bai san kansa ba. Za mu zo mu yi aiki a nan gidan.
To shikenan.
Ka ja mun gaya ku?
Za a faɗa masa. Malam, yawa fito, sun tafi.
Ka tabbata?
Na ce musu baka nan malam. Ce musu ne baka nan, kayi tafiya tun shekaran jiya.
Yawwa.
Ba kuma za ka dawo yanzu ba.
Yawwa. To ka gani? In Allah da ka sa abin da ke jawo masa? Kyashi ike abin da za mu samu muke cin abinci.
Malam,
Ka san kuma duk mutumin zai ja mu abin da zan fasa cin abinci wallahi sai dai ya mutu. Dan ba zan bari ba.
Gaskiya ne malam.
Kuma za su so 100 ba zai same ni ba, bai isa ba.
Gaskiya ne.
Ba shi da wani tsarin da zai mu haka wallahi.
Gaskiya ne malam. Malam, ai gara ka ɓuya malam.
Ba ka jin gwamnati ne ba.
Dan ba su da mutunci.
Shi ɗin wofi.
Kai kaga wulakanci da suke mutane a gari?
Kai kafin kai wayo ka girma na kara da malamin tsafta fi guda 70 duk na ga bayan su. Ni zai zancen banza. Kuma yanzu ba tsoro ji ba. A'a kawai ne ba ke dan arba lafiya.
Na sani malam.
Kaka ci tsoron ji bar na leko ko ba gane ba.
Na sani.
Yawwa, ka je.
Gaskiya ne malam, na sani.
In zai zo so 100 ba zai kama ni ba.
Shikenan.
Haji na ga maka. Ka je ka raka ka.
To shikenan.
Alkatan wannan.
Allah taimake ka.
Ka gama gudun?
A yalla bai ba gudu nake ba. Duk sanda ka zo an ce an zo nema na ai ba da ne labai na tafi kauye ko kuma na shiga daji nemo yan abubuwa. Ni na isa ja da hukuma bayan kuma zaman ta nake yi. Kuma daji ne da muke shiga yalla bai da ruwan da yake ciki da dabbobin da suke ciki da tsirrai ai duk na gwamnati in ta ce ba za mu ɗiba ai ba za mu ɗiba ba. Ni na isa gudu ko na isa ja da hukuma.
Alkatan malam. Duk lokacin da muka je gidanka kana nan sai ka shirya wani ƙarya ka ce ba ka a ce ba ka nan.
To Allah ya taimake ka, ƙarya ba halaka ce da na ji tsoro kuma tsoron hukuma ba dole ba ne.
To yanzu ya saka ce yanzu wannan riga ta cikin ka kwanan ta nawa baka wanke ta ba?
A ya ce kwana Allah bai akalla zan wata 7 ko 6 tana jiki na.
Sitira ce ba ta yi wata 7 a jikinka baka wanke ba.
Oga, ka dubo ta hula da yasa. Jibo ta riga a jikinsa ta yi bakin kirin baya wanke kuma wai a haka wai magani ke ba mutane, to ta ya za a samu waraka?
Wato abin da ke ganin malam, ke tuwa mu rubuta takarda, mu rubuta RP. RP.
Ita ya kamata a rubuta mu.
Ka san RP? Idan ka je a gurin hukuma ta ce RP, Road Publication, shine RP, straight to the court, straight to the court shine RP. Da muna rubutawa ana kai ka gurin 'yan sanda, kotu za su kai ka.
To me ne wannan dadagewa ne sai a rubuta? Me arfin nan ne sai a rubuta mu?
Ina zuwa. To yanzu abin da za a yi, bari mu aika ka gaban shi mai kula da shari'a. Duk abin da suka yanke, lauyoyin suka yanke, su tura ka gaban alkali. Amma me za su yi maka, su yi maka, mu ba ruwanmu.
Ba dai ba za ka shi ba. Ko za ka shi ne je an kai an rubuta fiyar din?
Kawai dan an kirawo ka za a yi bincike kanka, za ka ce mu gama lafiya, mu gama da iyayen namu lafiya, har ka isa ka zo ka dubi ka ce mana wai mu gama lafiya, kar mu gama lafiya din.
Sa mana hannu.
Ni da Muhammadiya na iya.
In ma da me za ka rubuta, rubuta. Idan ba zuciya ne kai, alga ta malam, idan kai ba zuciya ne kai, rubuta a hannu. Shi ba boko ba ruwan sa da wannan.
Ya bai idan kai ni. Sana kun ta
A wannan kuma shi su suka riƙe su yi maka. Ku fita da shi.
Wallahi wannan ba ya.
Mu je, mu je.
Mu je. Wallahi ba ya wanka shi ba.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ba dan saniya da ƙaho ba, da na kai ta ɗakin kwana. An wa alaika salam. Ah, ina gajiya, yanzu ake tafe? Kai kai. Man Rabiu, haba man Rabiu. Yaya ka zo ka da guri a share kal? Ka zo ka ringa shamun rake kana zuban min da shi a ko'ina.
To, me yake faruwa? Ni abin da nake nufi cewa in na gama shan raken nan zaka dafa mun kwai da indomi.
Ban ita taka ba. In ka san artabun da nake da oga Tandu a kan nan gurin, wallahi za ka tausaya mu. Ni dai abin da nake so da kai, dan Allah, wannan ɓawon rake ka tattare ka zubar, ka zo in dafa ma kwai da indomi din.
Wai oga Tandun ne shi ka ci mala'ika kake ta tsoron su?
A'a, ni na san irin wahalar da nake shiga ko kuma masifar da nake shiga da mutanen nan. Ni dai abin da nake so, do Allah ka ɗebe wannan ɓawon raken da ka zubar, ka fitar da shi tun kafin zo same su a nan gurin. Allah ka yi haƙuri. Yawwa. A'a, ni na san irin matsalar da nake fuskanta da mutanen nan.
Ke ma gashi. In Allah dai idan an dawo za a samu sauƙi fiye da haka. Kuma shi komai imani ne, da abin da ka imani da shi kamar imani da Allah ne. Shi za ku ga duk sanda kuka yaro ya ɗaukaka a wajen ubansa, to uwa ce. To ina jin ciwon kai, za a ce a je wajen malam a karɓo rubutu ko a je wajen malam a karɓo laya. Ehe, to balantana a ce ya fita duniya. Shi za muke so kullum ku yi fata Allah ya raya ku da iyayenku, wallahi za ku ɗaukaka. Eh, to wannan shine abin da yake akwai. Saboda ka aje a ci gaba da wannan turare.
Lado.
Yes sir.
Yau.
Yes sir.
Mutumin nan yana nan, malamin nan yana cikin gidan nan.
Wannan haka yake.
Yanzu da mun kwankwasa, yaron nan kamar kullum leƙowa zai ce baya nan.
Haka ne.
Hikima za mu yi mu san yadda za mu yi mu shiga ko mu shi.
Wannan gaskiya ne.
To ai daman oga tun da farko ma da haka muka yi da dole za mu ratsa shi. Wannan shi ake kira visiting unexpected.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ka san ka yi karatu sosai ba.
Kwarai kuwa.
To, Me ya rage?
Ya yi karatu.
Shiga.
Mu shiga kawai.
Ka san da akwai a ce da akwai machine gun. Da machine gun, bindigan nan ta sojoji.
A ce ita za A fara sallama da ita.
AK-47. Da ita ina dukan ƙofar yadda gaji na ce, "I come from syndicate, I come to kill you." Radadadadadadadad. Raga raga.
Allah.
Kai, tashi kuwa mu guri za mu yi.
Wato malam baka jin magana. Na rasa ina hankalinka yake. Kullum na gaya maka daina zama a cikin wannan ƙazantar. Ka duba inda gurin nan yake wari. Kana zuwa kana dugunzuma in pollution, pollution na al'umma, pollution. Wannan is totally wrong. Saboda haka za mu yi aiki a kanka yanzu. Ai ba haka ake ba. Kai, ku ta ɗaukan kayan nan kuna sa a bayan mota.
An gama, yallaɓai.
Yawwa.
An gama, oga.
Yawwa. Ku ta ɗaukan kuna sa a bayan mota. Haka ake yi. Kana dagula abin nan ɗin mutane, abin nan ɗin mutane. Me?
Na yadda ka ɗauki komai. Amma kar ka taɓa tukunya, idan ka taɓa za ga ba daidai ba. Duk sai kun da kun sani.
Wai ni?
Ƙwarai kuwa.
Za ka ba daidai ba?
Ƙwarai kuwa.
Ka duniya can banza.
Ne zai ɓaci?
Eh, za ka ba daidai ba.
To ya ɓaci mana oga? Ba kan aikin muke ba?
Yi mashi shiru. Ba a naɗa ni galadiman tsafta ba sai da aka tabbatar da cewa na isa.
Wannan haka yake. Ni shaida ne.
Aka sa hannu aka yi authorizing ɗina cewar in zama wakilin tsafta, galadiman tsafta. Da turanci Refusal officer.
Refusal.
Refusal senior officer.
Da wannan haka yake.
Galadiman tsafta kenan ne.
Ya da Hausa kenan.
In an taɓa har yaushe. Kai, Ba ku jin ana cewa tukunya bakwai a wani gari? Tukunya bakwai.
Muna ji.
Da ni ya kafa shi.
A Birnin Kudu.
Ba a gaban Birnin Kudu ne.
Wannan gaskiya ne.
Gaban Birnin Kudu.
Wannan gaskiya ne.
Eh, gaba ne.
Gaba ne.
Eh.
Wajen Babaldu.
Masha Allah nan.
Gaskiya ne.
Nan. Algata malam, kai ka isa ka cewa ba zan taɓa wani tukunya ba?
Yallaɓai.
Eh.
Na fa gaya maka fa ka taɓa ni zai ɓaci.
In na taɓa duk abin da zai faru ya faru. Kai. Wayan suka ci na gani tsirara a ciki suna da duniya. Suna da duniya. Na jajje ni gidan gwauro an babba ni tuwon dusa ban karɓa ba ina tsoro. Tsoron me? Tsoron me? Tsoron wani abu jan baki, jan baki sari ƙoto, ƙoton gidan baraje, barajen da wa ike yanko hannu ka dawo, ka dawo wace rana, ranar yaƙin baleke, baleke barbaɗin tusa, tumban makaɗin tumbas ke.
Oga.
Wanda duk ice wannan ɗaka tukunyan nan ba, ubansa ya ci bura ubansa. Kar ka ce musu komai. Duk mutumin da yake wannan taɓa wannan tukunyan ba, ubansa ya ci bura ubansa.
Oga, da Allah ka mu dawo cikin hayyacinka.
Je na gidan gwauro an babba ni tuwon dusa. Karɓa ba ina tsoro.
Ai wannan in kaga ya daina wannan har abada ba zai daina wannan waƙar ba. Tun da wannan tukunya tana hannunsa. Ba dai iskanci ba ne?
Kuma idan muku da ita ba kun tafi gida. Da tsafta da wanda yake ya tsafta ku je ku kama da shi nan gurin nan.
Lado. Aje, aje kayan ka zo mu je mu ɗauko abin da
Kuma kun tafi kenan.
Basu kawai, basu mutum zai ci bura ubansa.
Bai isa ya ajiye wannan tukunya ba.
Ni na sani. Ni na sani.
Kuma waƙa ta dinga kenan har abada.
Je ni gidan gwauro an babba ni tuwon dusa ban karɓa ba ina tsoro. Tsoron me? Tsoron me? Tsoron wani abu jan baki, jan baki sari ƙoto, ƙoton gidan biraje, barajen da wa ike. Ko hannu ka dawo, ka dawo wace rana, ranar yaƙin balele, balele tambaɗin tusa, tumban makaɗin tumbas ke.
Ku janye ku fita da shi haka.
Jajje ni gidan gwauro an babba ni tuwon dusa ban karɓa ba ina. Ku zo mu je shawuci in zazzage in ci kutumar ubansu ɗaya bayan ɗaya.
Ƙarya ne wallahi, ba don ku na fito ba, na fi ƙarfin cin mutunci. Ni ma na iya iskancin baban iya ba. Shi ɗin wofi malam tsafta ma nawa na kashe. Da wanda na yi wa ritaya ya haukace ni za a yi wannan iskancin. Ƙarya ne, abinci ba wasa ba ne, ma'aiki ma ce akan abinci wallahi sai dai ka mutu. Ya isa ina nasa ina nawa. Me nake yi, me nake yi? Abinci za mu ƙyashin ci? Ƙarya ne wallahi, wallahi sai na yi. Duk mutum ya yi wasa ya mutu wallahi.
To, Man Ɗanladi, wato labarai na ji su da yawa. Amma na jima ban ji labarin da ya ban dariya ba irin naka. Abin da kawai ya rage a labarin, da zan ga wannan jami'in duba gari, to zan fi cin ribar labarin.
To Malam Maude, ina za ka gan shi bayan a labarin na gaya muku ya riga ya haukace?
Haka ne.
To, labari ya daɗi. Fakar ku manta fa, shi wannan duba garin aikinsa yake yi. Abin da aka ɗauke shi na malamin tsafta shi yake gabatarwa.
Ba shakka.
Tanimu, in kana ba da labarinka, ka daina la'akari da Malam Musa. Saboda shi kullum in ba shi ya faɗa ba, labarinsa kullum shi ne labari.
Wallahi.
Amma na wani ba labari ba ne. Yawwa. Kawai inda sauran wannan burbuɗin labarin ƙarasa mana.
To, ba musu nike da ku ba. Ku yi la'akari da wannan malamin tsafta aikinsa yake yi. Idan gari babu irin wa'annan na mutane na duba gari, na tsaftace gari, za ka ga ana zubar da shara ko'ina. Kuma ya kamata idan aka ce akwai duba gari abu abin da ya ce, kuma dole ya kuntata mutane. Idan ba kuntata mutane ba, ba za a aiwatar da abin da ake buƙata ba. Saboda mutum yanzu zuma ne sai da wuta.
Malam Ɗanladi.
Na'am.
Ni fa ban gamsu ba, saboda dalili ai akwai duba gari da yawa a garin, me yasa duk ba a ba da labarinsa ba sai nasa shi kaɗai? Kaga abin da yake ne ya wuce gona da iri, ya zaƙe.
To, wannan abin da kuka faɗa, kowa kusan ya faɗi daidai da abin da ya fahimta, amma fa duk da haka, wannan mutum ni kaina na san ya wuce gona da iri. Domin yana ƙetare iyakar abin da doka ta tanadar masa, yana wuce gona da iri.
Kin gani ko? Wallahi.
Ne bayani.
To Malam Musa, to wannan labarin na Man Ɗanladi sai ya tuna min ni kuma da wani labari da nake so in baku wanda za ku more, in akwai darasi ku ɗauka, na wani mutum da yake zaune a wani ƙauye.
A sai?
Eh.
Amma dai hi labarin nan da zaki bamu ba dai irin na duba garin ba ne ko? Saboda bai kamata a he a bada labari kuma wani ya sake ɗauko irin shi ya sake bayarwa ba, ko ba haka ba, Malam Musa?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To shi wannan ba labarin duba gari ba ne. Mutum ne maƙetaci. Eh, saboda ma tsabar ƙetar ta sama sunansa Ɗan Lami Ganganci.
A sai?
Eh, kun san dai ganganci ba abin arziki ba ne. To shi ne labarin da zan ba ku.
Ikon Allah.
So sanadi.
Suhana, me yasa kike so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni?
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi ni sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun auren yaran nan zai yiwu kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku.
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo, na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alkawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, ‘'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa je kai mata ba?
So sanadi, haɗari so sanadi. Bakan dami.